Madalla. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Sannunmu da haɗuwa da ku a cikin wannan rana ta babbar sallah. Ranar da musulmai a ko'ina a faɗin duniya suke gudanar da shagulgula na wannan rana da Allah ya sake nuna mana. Kuma barkanku da kasancewa da mu a cikin shirin Ke Duniya na musamman, wanda ta cikinsa za ku ji mu da ɗaukacin ko wasu daga cikin mutanen da ake gudanar da wannan shiri kai tsaye tare da su, wanda za mu tattauna batutuwa da suke da sallah, kasancewar har kawo yanzu ana ci gaba da gudanar da shagulgulan sallah, kuma wannan ita ce rana ta farko. Alhamdulillahi, a daidai wannan lokaci a kuma ɗakin namu na yaɗa labarai muna tare da wasu daga cikin jami'ai da ake gudanar da wannan shiri tare, wanda kuma da su ne za ku ji mu za mu tattauna waɗancan batutuwa kamar yadda muka faɗa a baya. A karo na biyu muna sake jaddada sallama a gare ku, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kai tsaye zan fara da zayyana muku waɗanda muke tare da su. Kai tsaye muna tare da Aminu Ibrahim Sheka, kazalika a kusa da shi akwai Yusuf Alhassan Baba, muna kuma tare da Nusaiba Abdulaziz Muhammad, sai Usman Hamza Usman, sai kuma ni da nake jagoranta shirin a wannan lokaci, Suyudi Isa Jibril Bichi. Injiniya Salihi Ibrahim Zakar Gyaɗi-gyaɗi shine zai kula mana da na'ura domin ganin shirin ya zo kamar yadda ya kamata. Kusan abubuwan da muke ɗauke da su a wannan rana abubuwa ne waɗanda, kamar yadda na faɗa a baya, suke da jibi da yadda al'amuran sallah suke gudana. Kuma za mu fara tun daga kan masallatai, da yadda aka tafi masallacin, da yadda aka je, da irin abubuwan da suka gudana a su waɗancan masallatai, da kuma sauran abubuwa da aka gudanar a ranar. Saboda haka zan fara da kai, Aminu. Za mu so mu ji a wane masallacin Juma'a kai sallah.
To jama'a, salamu alaikum. Kamar yadda na yi sallah a masallacin Juma'a na Sheka ƙarshen kwalta a can yankin mu kenan. To alhamdulillahi, yanayin yadda al'umma suka fito a wani masallaci, an fito a cikin kamala, mutane da dama suna da farin ciki da annashuwa. Kowa ya fito aka yi sallar Idi. Kuma alhamdulillahi, yadda ni abin ya ƙara burge ni da al'umma shine yanayin yadda kowa yake nuna ƙauna ga ɗan uwansa, sakamakon yadda za ka gani a baya wasu.
To Malam Aminu, kusan akwai wannan tsari da aka ce masana harkar lafiya da gwamnati sun sharɗanta na cewa dukkanin lokacin da za a gabatar da wani taro, wanda shine ma makasudin da ya sa aka ɗan sassauta dokar kamar yadda take a baya, cewa mutane su saka takunkumin rufe fuska, su nisanta da juna, sannan in mutum zai yi atishawa ya sa wani abu ya rufe baki. Ban sani ba ko ka nazarci irin waɗannan abubuwa a shi wancan masallaci da ka je.
Eh, gaskiya alhamdulillah, al'umma sun bi wannan dokokin da aka shimfiɗa. Saboda za ga tsari ne aka yi shi, an bi an yi layi gurin iya gurin da mutum zai zauna. Kuma inda abun yake ma gurin maza daban na mata daban. Sakamakon yadda za ga wasu lokutan akan yi cuɗanya, to amma wannan karan gaskiya gurin mata daban na maza daban, haka aka zauna a gurin.
Na. To da ƙarfe nawa aka gabatar da sallah a wancan masallaci?
An gabatar da sallah da misalin ƙarfe 8:30 aka gabatar da sallah a masallacin.
Ban sani ba ko akwai wata tsaraba da ka taho mana da ita dangane da yadda aka gabatar da ko huɗuba ko wasu waɗanda suke sun halarci sallah a wancan masallaci.
Eh, akwai kansa limamin Malam Musa Abdulwahab mai tafsiri, wanda shine ya jagoranci sallar Idi a wannan masallaci.
Na'am.
Eh.
To ina ganin sai mu je mu saurare shi ɗin.
To kaɗan daga abin da huɗubar mu ta ƙunsa shine kira ne ga al'umma cewa a zauna lafiya, domin babu abin da ya fi irin zaman lafiya. Kuma lallai lallai 'yan kasuwa su ji tsoron Allah, su kiyaye daga uzura wa mutane, haka shugabanni su yi adalci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cewa duk wanda bai ji ƙan na ƙasa ba, to fa na sama ba zai ji kansa ba. Saboda haka wajibi ne lallai lallai a tausaya wa mutane a irin halin da ake ciki, da 'yan kasuwa da shugabanni a ƙara tausayawa, a ƙara taimakawa al'umma. Saboda haka wajibi ne mu tsaya mu zauna lafiya, a yi biyayya ga iyaye, kuma sa'an nan shugabanni su dinga tausayawa talakawa, 'yan kasuwa su dinga tausayawa akan harkar kasuwancinsu.
Watakan Malam Aminu, yadda kenan ta kasance a shi wancan masallaci wanda kai sallah. Eh, to ga huɗuba ta fita. Kai tsaye zan je ga Yusuf Alhassan Baba Yankaba don mu ji inda ya gabatar da sallah da kuma irin abu.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Na gabatar da sallar Idi wato a masarautar Gaya.
Na'am.
Can masarauta ta Alhaji Mai Martaba Sarki Ibrahim Abdulkadir kenan.
Na'am.
Inda suka gabatar da sallah misalin ƙarfe 8:30.
To ka san idan ka kalli wannan yanayi, musamman kasancewar ita wannan rana ta zo a Juma'a.
Na.
Ga ta Juma'a, ga ta Idi, falala akan falala. Ban sani ba fitar mutane da kuma yadda tsarin fitar tasu yake.
Na.
Shin akwai wasu abubuwa da ka nazarta dangane da yadda al'amarin ya gudana a wancan masallaci?
Ka san Idi biyu ne ya haɗu. Za a yi sallar Idi da safe kuma za a yi sallar Juma'a misalin ƙarfe 1. To don haka mutane sun fito, kaga in ka yi wankan ka dama kwalliyar sallah ce. Da ita za ka zarce, wasu saboda sunna za su iya sake yin wankan Juma'a. Kuma hakika mutane sun fito da kuma kiyaye wannan dokokin ma da gwamnati ta sa, musamman su jami'an gwamnati da hakimai da dai sauransu. Kowanne ka gani za ka gan shi da takunkumin fuska.
Amma dai kusan ban sani ba huɗubar da aka gabatar a wancan masallaci, tunda yana daga cikin abubuwa masu muhimmanci kasancewa masarauta ce guda.
Wato a shi limamin wannan masallaci ya gabatar da huɗuba musamman akan tsoron Allah da kuma taimakon bayan Allah. A musamman in muka duba yanayin da ƙasa take ciki, ko in ce duniya ma baki ɗaya, wannan yanayi na cutar COVID-19. Ya, abu ne mai kyau al'umma su dinga taimakawa 'yan uwansu da makusantansu da ma waɗanda ba su sani ba, tunda a halin yanzu kowa yana buƙatar taimako. Ba ga jami'an gwamnati ba, ba ga waɗanda ba na gwamnatin ba, 'yan kasuwa kenan, duk wanda yake buƙatar taimako in kana da hali ka taimaka masa. Hakika sannan kuma sun ƙara mai martaba sarki sun yi addu'a da samun lafiya da zaman lafiya a wannan ƙasa da kuma musamman masarautarsu ta Gaya.
Na'am. Ban sani ba ko ka lura, tunda ana maganar kaga ba a daɗe da samun sauƙi irin wannan mai ƙarfi daga ita wannan annoba ta COVID-19 ba.
No.
Ban sani ba irin yadda mutane suka sanya kayayyaki, tunda yana da alaƙa da tattalin arziki.
No.
Ban sani ba ko akwai wani abu da ka kula da shi cewa mutane kamar yadda suke gudanar da salolinsu a baya, wani lokacin ma ko akwai wani bambanci.
Idan muka duba irin yanayin ko a ce dressing ɗin mutane kenan.
Saka kaya.
To gaskiya ni na ga kamar da ɗan bambanci da na ƙaramar sallah. A lokacin ƙaramar sallah da yawa za ka ga idan ka kalli mutum 10, aƙalla za ka iya ganin guda huɗu waɗanda ba su yi sabon ɗinki ba. Amma kuma sai abin da ya ban mamaki, sai wannan babbar sallah sai na ga abin ya juya.
Na'am.
Zai wahala in ka ga mutum 10 to lallai bakwai za ka gansu da sababbin kaya.
Na'am.
Kaga kenan abin ya ɗan an samu ci gaba kuma an samu sauƙin cutar, kuma za ga walwala a fuskar mutane, musamman su in ka dube su sabuwar masarauta ce, sun fito kallon mai martaba sarkin su sosai kamar yanda shi ma ya ci kwalliya cikin fararen kaya da alkyabba inda aka tuƙo shi a cikin mota.
An samu cigaba kenan, Wanda wannan ganin shine kamar tunda daga masallaci ne, tunda wancan maganar hawa wanda za ga mutane sun fito.
Na babu Ba a fito da doki ko da guda ɗaya ba. Su kansu hakiman kowanne ya zo ne akan motarsa ya shiga gurin mai martaba. Bayan an fito daga masallaci aka shiga fada aka yi gaisuwa, sannan kowa ya kama gabansa.
Na'am. To ina ganin kai tsaye zan je ga Malam Usman. Malam Usman, ban san kai ta ɓangaren ka yadda al'amari ya kasance ba a wannan rana da aka yi sallar idin babbar, wato babbar sallah.
Na'am. To gaskiya da yake na fito sai da na zo nan ofis tukunna na wuce masallaci. Na wuce masallacin Alfurƙan da ke nan keɓantattun gidajen Nasarawa GRA, inda na je an tada sallah da misalin ƙarfe 8, kuma Dr. Bashir Aliyu Umar shi ne ya yi sallah. Daga bisani aka yi huɗuba. Kuma da yake ka san an yi sallah ne a waje ba a cikin masallaci ba. Amma a cikin farfajiyar masallacin shi ya yi, to mutane har cikin filin sukuwa. Kuma abin da zai baka mamaki, mata na aure da mata ƙanana da mata yara da yara duk sun zo. Manyan nan dai da aka ce kar su zo kusan sun bi, kuma akwai wannan tazaran. Kaga ba ko ina ake bayarwa, amma za ka ga masallacin sun ba da shi. Ka san an yi huɗuba.
A shi ne dama babban ma abin da muke so mu ji, saboda za ka ga cewa limamai sukan kalli wani yanayi da ake ciki su yi huɗuba mai alaƙa da wannan, amma kuma akan samu bambanci, kaga wancan sun kalli ɓangare kaza, wancan sun kalli ɓangare kaza. Ban sani ba shi kai tsaye akan me ya gudanar da huɗuba shi.
To gaskiya kusan ya taɓa abubuwa dai, amma abin da ya fi ba da hankali musamman irin wannan hali da ake tsinci kai na rashin tsaro.
a arewacin Najeriya da kuma wannan cuta. To sai ya danganta da mutane lallai a koma ga Allah. Shi koma ga Allah shine daina saɓa wa Ubangiji da kuma bin dokokinsa.
Shi ban sani ba, Nusaiba, ya kika wayi gari a wannan rana ta sallah, yadda al'amura suka gudana?
To, alhamdulillah, gaskiya yanda al'amura suka gudana a shagulgulan sallah babban nan, al'amarin gaskiya zaka ga yanda komai ya tafi yanda ya kamata, ba kamar yanda ake tunanin cewar a wannan cuta ta COVID-19 ta tsaida komai ba. Duk da a ƙaramar sallah mun kasance a cikin kulle wanda aka yi a sakamakon wannan cuta, amma a wannan sallah an samu 'yancin kai.
Alal aƙalla dai an buɗe gari fiye da yadda yake a baya.
Tun da da a kulle muke, a haka aka gudanar da sallah dai ba labari, sai dai kaga matasa a zazzaune a ƙofar gida an yi jugum-jugum. Amma wannan kowa yana walwala, ana shiga cikin mutane.
Amma fa sau da yawa nake ganin kamar mutane sun ɗan saki jiki wurin saka takunkumi haka da ba da tazara da sauran abubuwan kariya da aka faɗa. Ban sani ba ko ya kika ga yadda al'amuran suke gudana a cikin gari?
Gaskiya al'amarin gaskiya, waɗanda zaka gani da takunkumin fuskan a cikin kaso 100 zaka ga kaso 10 masu shi. Sabida mutane kowa ya saki jikinsa yana ta tafiyar da al'amuransa.
Kin ga kuma ana ganin kamar kuskure ne aikata hakan, tunda har yanzu ba a ba da rahoton da yake cewa ita wannan annoba ta tafi kai tsaye To a da shi ne dai Allah ya ci gaba da kare mu al'umma kuma su yi ƙoƙari su rinka bin waɗancan dokoki da ka'idoji.
Ta tafi ba, gaskiya.
Ina ganin zan dawo ga Aminu. Tunda dai duk magana da ake ta sallah nan za ka ga ana alakanta abin da yanayin da ake ciki na matsin tattalin arziki haka da ɗaiɗaikun al'umma da ma ƙasa.
Gaskiya ne.
Ban sani ba, hidindimu wuraren sai da raguna, yadda al'umma suka ke zuwa tun daga jiya da ma dai lokutan da ya kamata sanda aka fara zuwa yanzu, ban sani ba irin yadda kaga an yi yanka, ya za ku kwatanta shi da shekarun baya?
Eh, gaskiya wato Malam Sudi, abin ya ɗan canja gaskiya. To yadda zaka gani musamman wannan karan ba kowa ba ne ya yanka. Saboda an tsinci kai a cikin wani ɗan hali kaɗan.
Ni kaina na taho akwai ta inda na biyo irin wuraren masu sayar da dabbobin nan. Za ka ga babu masu siyan, ga dabbobin nan tili da ka zo tun daga nesa za ake ɗaga maka hannu.
Kuma wato ni abin da ya bi mamaki ma, da a baya farko ran jajiberi ana cewa dabbobi suna tsada, suna tsada, suna tsada. Amma kuma yau ranar sallar wadda ake sayar da ita, misali ana sayar da wacce naira 1,000. Yau kuma Farashin ya sauka ƙasa.
Ya sauka. Eh, kuma yana baya rasa alaka da wannan yanayin da ake ciki din dai da alama.
Da gaskiya, gaskiya ne, gaskiya ne.
Bara mu je ga Yusuf mu ji ta ɓangaren shi. Yusuf, ya ka kalli yadda al'umma suka gabatar da wannan ibada ta layya da ake yi, kasancewar ka dai ji yadda Aminu ya ce yanayin da ake ciki haka dan tsanni ya sa kamar abubuwan ba su tafi yadda ake tsammani ba?
To haka yake gaskiya, idan aka yi batun layya za a iya cewa ba a yi ba da yawa kamar yadda aka saba. Amma kuma ka an ce dabbobi sun yi tsada wannan shekara, amma fa kuma duk da hakan fa masu kuɗi sun siya. Don masu biyar, masu goma, gashi nan dai masu kuɗi sun siya. Ko a cikin garin, tunda a cikin gari ne sallah ce kawai na je na yi, in ka duba yanayin cikin garin, mai kuɗi fa yana da kuɗi. Mara kuɗi in baka da kuɗi baka da
Shi ma mara kuɗin yana da kuɗi.
A'a, mara kuɗi ai in kana da kuɗi kana da kuɗi. Tunda ba zai yiwu a ce kowa ba shi da kuɗi ba. Akwai masu kuɗin kuma an yi layyar, amma na ƙasa ƙasa ne abin dai sai subhanallahi, sai dai a ƙara da addu'a Allah nan gaba ya kiyaye mu da irin wannan abubuwa kai ya shafi na ƙasa can.
Na'am, to amma kamar magana da ake dabbobin sun yi sauƙi sosai. So amma kai ta ɓangaren ka sai ji kamar ka ce
Sun yi tsada kafin sallah. Tunda masu shi sun sa musu buri duk da wannan
dama ai kaga kiwata su ake yi tsawon lokaci, ana ba su abinci domin idan wannan lokaci
Ai shi kansa wanda ya ce ma sun yi arahar, ai bai ce sun yi araha kafin sallah ba, sai bayan sallah. To kuma fa
To ganin yadda al'umma masu siyan suke kenan yasa da aka
in ka bari ya wuce yau, to fa kai sai ka mai da shi gida. Shine yasa ga dole ka sako da shi ka dan samu abin da zaka samu ka rage buri. Shine abin da yasa kaga a yau din sun yi araha. Amma kafin sallar ai sun saka burin da yawa. Su ma kuma ba su, wani yana duba yanayin zai ce ma dusa ta yi tsada, tunda da ka taba ganin dusa ta wuce 3,000 ba, tsadar ta kenan. In ta yi wuta, amma ya ce amma ya zuwa wannan shekarar suna siyan ta 4,800, 5,000 da wani abu. Akwai wanda mai siya na ji yana cewa to shi ita dabbar daga ƙasar waje aka kawo ta, ta ya aka yi dala ta shafe ta ta yi tsada?
Oh, ana cewa ita ma dala Na ɗauka an daina magana dala yanzu ai.
Eh, mai siya ne ba. Mai siya shi ya ji abu ya yi tsada.
Da ka taɓa kuma sai a ce ma ko su ma kayan ci da su ne tsada. Shi kuma mai tsada zai ce to ai kayan ciyarwa ma a nan ƙasar ake yi. Me ya haɗa wannan abin da tsada? Wannan shine abu ne dai na tambayoyi da yawa tambayoyi ne da mu kanmu bamu da amsar su.
To kaga wannan tambayar To shikenan, wanda suke da amsoshin sa ga mana ku a cikin saƙonni ne. Kai tsaye Nusaiba.
Na'am.
Ban sani ba ke ma ya kika kalli hada-hadar tumaki, kama daga kan farashin su da yadda masu siya suka je da yadda a lunguna za ki ga ana fitowa ana yankawa, idan kika kwatanta da yadda al'amura suke a baya.
Gaskiya ni al'amarin gaskiya, duk da cewa a bana inda na fito dai na ga mafi akasarin yankan da suka dinga yi raƙuma ne. To sai nake ganin cewar raƙuman da aka dinga yayyankawa ana babu abubuwan hannu. Amma mutane da yawa sun ta'allaka ga yankan raƙuma. To sai nake ganin cewar to ko kuwa da dama akwai hasashe da aka dinga yi cewar duk waɗanda ba su je aikin bana, hajjin bana ba, kamatuwa yayi a ce sun samu sun yi yanka don taimaka waɗanda ba su da shi.
Na'am. To ma'ana idan na fahimce ki, kamar yadda kika ga raƙuma sun fi shanu yawa.
Ƙila sun fi sauƙi ma akan ragon da za a siya, ko kuma sun fi sauƙi akan shanun da za a siya, ko kuma a'a su mahajjatan da ba su samu niyyar zuwa ba ne, damar zuwa ba, su ne suka siya domin raba wa al'umma.
Na'am.
Ina ta tunane-tunane dai.
Kuma baki tambaye su ba?
A ban tsaya na tambaye su ba.
Wannan amsa ce da ya kamata da zo mana da amsar.
To ina ganin bara mu je ga Usman Hamza Usman.
Na'am.
Malam Usman, na san ka kewaya garin daga fito tun safe.
Na'am.
Ka je masallaci, ka shiga gari, ka ga yadda al'amura suke, kuma na san ka nazarci yadda al'amuran hada-hada na mutane suke tun kafin zuwan wannan rana. Ban sani ba me za ka ɗora dangane da yadda al'amuran suka gudana, musamman abin da ya shafi harkar layya ga al'umma.
Na'am. To kamar dai yadda aka sani kullum dai muna ta faɗa kamar sashen nan namu na addinin Musulunci. An yi maganganu akan raguna, shanu, raƙuma da kuma tumakai. Dukansu wayannan shanu ko in ce dabbobi ne na ni'ima da aka yarda a yi layya da su. Kuma da shekarunsu malamai duk sun farfaɗa. Ilmantar wannan da aka yi ya yi amfani.
Na'am.
Za a ga da a yi kamar watan da ake.
Ana watan da su.
Da kawai yi suke. To yanzu kuma Allah ya sa sun yi ilimi, sai ka ga mutane sun haɗu a raƙumi. Kuma malamai sun ce ma abin da ya fi a wajen Allah shine abin da aka fitar da kuɗi kuma ya fi kyau yake inganci. To sai ake ga danganta shi da rago. To kowanne malamai sun ce kuma talan nama saboda mabukata. To kaga duk wa'annan ɗin da in ka kalle su an yi. To sai dai wani abu guda ɗaya. Kullum muna ta bayani barin ma a wannan shiri a kula da tsaftar wuraren da ake yankan. To akwai inda na gani an saki jinin yana ta kwarara akan hanya, wanda kuma kaga kamata a ce yana cikin lambatu. Kuma kaga akwai wannan ma damar da zan yi kira. Lallai idan an kai yankan nan akwai masu fitowa su yi aiki su gyara kwata. To kwatan nan a gyara saboda in ruwa ya zo ya kore jinin ya tafi. In ba haka ba in ya zauna to daga nan tsutsotsi za su tashi sai wata cutar kuma.
Sosai, kuma za ka ga sau da yawa idan irin wannan lokaci ya zo sai ka bi unguwa ko layi ka ji irin wari na wannan abubuwa da ake zubarwa.
Na'am.
Ko karnin jini haka za ka ga kamar mutane ba su fiye kula da wannan abubuwan ba, eh.
Ko kayan ciki ba. Wannan yana da wannan. Sannan kuma magana akan babbaka da fata.
Na'am.
Ita ma wannan tana taka rawa. Lallai ne mutane in aka yi wannan abun a wanke shi sosai, saboda wani abun za ga taya ake zuwa a sa mai.
Masu babbakar.
Yawwa. To shi kan za ga an sa mai taya. To kuma ya shaƙi wannan abun. To kaga yana da kyau a ce an mai wanki sosai yanda za a sami.
To ina jin ga Aminu ƙari, ban sani ba ko kana da abin da za a ƙara akan wannan, musamman abin da ya shafi harkar tsafta.
Kaga yanzu kamar yadda Malam Usman yake magana, wallahi da dama zaka gani idan an tashi babbakar kan nan, sai a ɗauko taya a sa a kai, wanda kuma wannan matsalar shi kansa wannan haƙin da ke tashi mutum shaƙe shi hunhunsa ina abin nan ina samun matsala. Su kansu masu babbakar kamata a ce abin nan suna kare kansu sa abin da ya kamata.
Wai suna shan maltina da madara in sun kammala.
Ai Malam Usman, shaƙa wannan yana da matsala. In ya baka matsala lokaci guda, wani lokaci numfashin kamar zai daukewa.
Hunhunka zai samu matsala.
Zai samu matsala.
Na'am.
Yau wato shine da Allah in dai an tashi wannan da Allah a yi a tsaya a yi abin da ya kamata, musamman gurin dan ba da kariya.
To Yusuf, ban sani ba batun na tsafta, ban sani ba ko kai ma ka ci karo da irin waɗannan wurare da za ka ga in an fito da irin wannan ƙazantar a zubar da ita a ƙofar gida ko bakin hanya da sauran abubuwa makamantan.
To, amma irin wannan ba sabon abu ba ne. Duk shekara an saba, sai sallan ma ta wuce za ka Dinga wucewa ka ga bakin layi ko gefen kwata wani sun fito da irin abin da ake zubarwa a cikin tumbi da tin nan, sai ka gan shi a gefen kwata, ko kuma jinin ka ji ya daɗe a cikin kwata ko rami, kuma bai bushe ba ma sai a binne. In kuma bai bushe ba ka binne, to fa ka taso da abin. Yana kwana 2 wari zai fara yi. Duk irin wannan abin an saba duk shekara zaka ga mutane kaman ba unguwarsu ba, kaman ba su damu da kansu ba. Gani kake ai kai ka fito da shi daga gidanka ka dai zuba a gefen kwata ko jikin katangar wani, bayan kuma da kai da 'ya'yanka da mai gidan da duk 'yan layin zai cutar.
Zai shafe su.
An saba duk shekara, sai dai kawai mutane a ci gaba da wayar musu da kai su san ma kai kanka ka san mutuncin lafiyar kanka kafin ma ka san ta wani.
Na'am. To gani sai ba na san ta yi wani abu mai kama da abin da ya shafi harkar lafiya na wannan tsaftace mahallai, shi kan shi wurin da za a yanka din. Shi ban sani ba me zaki kara dangane da wannan.
A gaskiya akwai wani masanin cimaka da muka tattauna da shi a cikin shirinmu na wannan gida a ɗazu. Abin da yake faɗa cewar wajen nan idan aka yanka dabba aka bar shi da ƙazanta, akwai wasu ƙwarika da suke taruwa da kuma da wannan wasu ƙwayoyin cututtuka su ma da kan taru, to sukan iya dawowa cikin naman da mutum ya yanka tun yana ɗanya. Idan kuwa suka da mutum ya ɗauke shi ya je ya yi amfani da shi, zai iya haifar da wani ciwo a tattare da shi. Sannan har yake ba da shawarwari cewar idan mutane suka ga ba su da magudanar ruwa haka da za a yanka dabba a jiki saboda wannan jinin ya tafi, rami haka a yanka, in an gama a binne, to warin ma kan shi in ya taru in an binne ba zai taso ba, domin warin nan a cewar shi masanin nan yakan iya haifar da ciwo a jikin mutane.
Na'am. Akwai wani abu da yake da matuƙar muhimmanci wanda ina ganin kila shine abin da ya kamata mu tattauna na ƙarshe duba da yanayin lokaci, shine batu na zirga-zirgar al'umma a cikin gari, ziyarce-ziyarce da kuma harkar taimakekeniya, tunda daga cikin hudubobin da muka saurara an faɗi muhimmancin taimako a tsakanin al'umma. Ban sani ba Aminu, in fara da kai. Ya ka kalli zirga-zirgar mutane da kuma magana ta taimakekeniya?
Bayan an gama sallar Idi, na ɗan kewaya cikin birnin kaɗan. Na fuskanci waɗansu abubuwan da nake ganin yana da kyau in ba wa iyaye shawara, musamman 'ya'ya waɗanda suke zuwa ziyara zuwa ga 'yan uwansu na yawan sallah. Za ka gani ɗazun nan na to na ga wata yarinya abin nan an buge ta, sai ta tsallaka titi. To tsallaka za ta yi a nan aka gaba da ita.
Na'am, to kaga yana da kyau a ja hankalin iyaye su ma san yaushe yaran su suka fita ko ina za su fita, sun ma kamata su fita din.
Gaskiya ne.
Musamman duba da abubuwan yawon sallah. Yusuf, ina ganin ban sani ba zai zama ko kira za ka yi kan yadda ya kamata a taimaka waɗanda musamman tun inda za ga cewa ana suya a nan gidan, in ka bi layi sai ka ji ya cike layin gaba ɗaya da ƙanshi amma
Batun haka yake, ya kamata al'umma su taimaka wa na kusa da su. Mun sauka daga layin iyayenmu da kakanninmu ne, don a da na san ko ba naman gidanku ba, naman da ake kawo daga waje ma ya ishe ku ku yi wata 6 a wasu gidajen. Don ni ba zan manta ba, sau da dama da yawa nama ma na san a shekarun baya yana dawowa wata shekarar bai ƙare ba na sallah. Amma yanzu maganar gaskiya batu ruwa ta yi yawa.
Subhanallah.
Mutane sun ɗauki cewar ɓoye abu ko kayan abinci ko ɓoye kuɗi yana sa ya ƙara yawan naka, baya ƙarawa sai dai ya sa ka talauci.
Haka. To bara mu je ga Nusaiba mu ji saƙonta dangane da wannan abin da ya shafi zirga-zirga da taimakekeniya.
To zan yi magana ne a ɓangaren taimakekeniya. Kamar yadda dai aka sani, shi layya ana yin sa ne domin a yi sadaka da shi. Ko kaɗan ka bayar mai amfani ya fi a ce maƙocinka ya ji ƙamshi kuma shi babu shi a gidansa.
Na'am. To Malam Usman, ban san jan hankalinka na ƙarshe ko sharhi dangane da waɗannan abubuwa da muka koro ba.
To abin da na ke kallo shine na farko dai kamar yadda aka faɗa, layya ibada ce kuma mai ƙarfi sunna ce. Magana akan kuma sauran raba nama shi ma ya tafi ƙauli wajen guda huɗu. An ce za a iya sadaka, za a iya kyauta, za kuma ka ci, za ka ajiye. Kowanne za ka iya yi. Kyauta abin da ake nufi shine wanda yana da shi amma don ka faranta mai kuma ya ji abu daga gare ka ne, wannan kyauta ne. Sadaka wanda ba shi da shi kuma yana buƙata a mai, wannan kaga sadaka ce. Kada a manta da kabarbari da kuma zikiri da ambaton Allah. Na'am.
To kusan ina ganin duba da yanayin lokaci a nan ya kamata mu sallama da masu sauraro. Saboda haka kai tsaye a madadin 'yan uwa da muka kasance da su, Malam Aminu, ayi sallama da masu sauraro.
To jama'a assalamu alaikum, da fatan za a yi sallah lafiya.
Malam Yusuf.
To jama'a a yi bikin sallah lafiya.
Nusaiba.
Ina fatan jama'a za a yi shagulgulan sallah lafiya.
Malam Usman.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
So a madadin su da ma waɗanda ba ku ji muryoyinsu ba, musamman Rukayya Abdullahi Maida, wacce uzuri na rashin lafiya bai ba ta damar kasancewa tare da mu ba, da ɗaukacin waɗanda kullum suke hidima wurin ganin shirin ya iske ku kamar yadda yake zuwa, sai wanda ya ƙoƙari wurin kula da na'ura, Injiniya Salihi Ibrahim Zakari Gyaɗe-Gyaɗe. Ni da na jagoranci shirin a wannan rana, Suyudi Isa Jibril Bichi, nake cewa Allah ya ba mu ladan da yake ba waɗanda suka ibada a waɗannan kwanaki, ya kuma sa a yi shagulgulan sallah lafiya. Wa salamu alaikum.